الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، والصلاة والسلام على أشرف الخلق محمد وآله وصحبه. Huɗubanmu tana magana akan wasu muhimman abubuwa guda biyar, muka ɗau ɗaya daga ciki wanda addinin Musulunci ya yi kira da a ba su security, a ba su kariya, a ba su tsaro, a kiyaye su, a kula da su domin duniya gaba ɗaya ta zauna lafiya. Ɗaya daga cikin abu biyar ɗin nan, kowane mutum yana buƙatar su domin rayuwa. Taɓa ɗaya daga cikinsu, taɓa wani shashi ne mai mahimmanci a rayuwar ɗan adam. Kiyaye waɗannan da bunƙasa su da kula da su, bunƙasa rayuwar ɗan adam ce gabaki ɗaya. Abu na farko cikin abu biyar ɗin nan shine kiyaye addini, da mutunta addini, da darajta addini, da girmama addini, da kafa addini, da karantar da addini, da ilmantar da mutane addini, da ba mutane dama su yi addininsu, da ba mutane dama su yi aiki da addininsu, da kuma ba mutane dama a girmama musu, a mutunta musu, a tsare musu, a kulan musu da addininsu. Shi yasa Musulunci, in kana cikin Musulunci, bai yadda ba Musulunci ka zagi wani da ke yin wata addini ko yake bautar wani. A misali, ka samu mutane suna bautawa rana, sai ka zage su, to ai akan Allah za su rama. In ka samu suna bautan gunki ka zage su, akan Allah za su rama. Da haka Allah ce: wala tasubbu allazina yad'una min dunillah fa yasubbu Allah adwan bighairi ilm. Kada ku zagi waɗanda suke yin bauta ga wani Allah domin sai su rama akan Allah. Wanda aka tsara addini da kiyaye addini da mutunta addini da ‘yancin addini da dama addini da kula da addini da kafa addini da ilmantar da addini da wayar da kan mutane akan addini da kuma karɓar bambance-bambance da yadda za a zauna tsakanin masu bambance-bambancen ba tare da an samu hargowa ko hautsini ko fitina ko tashin hankali ko rigima ba. Ya zama komai a yi shi akan ilimi da basira da hikima da dacewa. Wannan yana cikin abu na ɗaya. Abu na biyu da ke bin wannan shine tsare rayuwa, tsare rayuka, tsare rayuka, tsare rayuka, kula da rayuka, banda kisan kai. Kakka kashe kanka da kanka, kada wani ya zo ya kashe ka, kai kuma kakka kashe wani. Musulunci ya hana ka kashe kanka. Duk damuwar da kake ciki akwai maganinta, duk wahalar da ka shiga akwai mafita, duk ciwon da kake dama akwai magani, duk matsalar da kake ciki akwai wanda ya fi ka. Kada damuwa ta sa ka je ka kashe kanka, ka je ka yi suicide, ka je ka kashe kanka. Musulunci ya hana, ya ce wala taqtulu anfusakum, kada ku kashe kanku. Inna Allaha kana bikum rahima, Allah mai jin kai ne a gare ku. Wala tulqu bi aydikum ila tahaluka, kar ku jefa kanku cikin halaka, kar ku jefa hannayenku cikin halaka. Wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinina. To daga cikin hanyoyin da Musulunci ya bi wajen tsare rayuka da kula da rayuka shine duk wata hanya, duk wani tsari da za a bi a kashe mutum ko a nakasta mutum ko a cutar da mutum, Musulunci bai yadda ba. Annabi alaihi salatu wassalam yayi huɗuba, ya ce inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum haramun alaikum. Da dukiyarku da mutuncinku da kuma rayukanku haramun ne. Kada wani ya ci mutuncin wani, kada wani ya ci dukiyar wani, kada wani kuma ya barazanan halaka wani ko rasa shi da ransa. Yau mun wayi gari rai ya zama abu mai sauƙi, kashe-kashe, ta'addanci ya yawa da suna daban-daban. Shekaru 45 bana mantawa lokacin da aka yi Tatsine, mun ga irin tashin hankali da zubar da jinin da aka yi, da kashe-kashe da aka yi, da rayukan da aka rasa. Har wani a ciki wata kasida da wani yayi 1980 aka yi kasidar, tana cewa mu yi wa junanmu barka, mu yi murna ba da fariya ba. A lokacin an yi wasu DPOs shahararru, akwai Mai Kifa na Kwalli, akwai Mutarin Cikin Gida, akwai Musa Fatasko. Duk wanda bai san waɗannan DPOs ɗin ba, to shekara 45 watakila bai zama yana kusa-kusa ba. Amma waɗannan sun shahara. Sai ke cewa mawaƙin, hadda Mai Kifa na Kwalli, ko da dai ya ga babu dama.
Da ƙafarsa ya doshi ƙwalli, da gudu ba keke rali, balle mota uwar gudu ba. Yace sun kashe wani ɗan jarida, ya yi kos, ya samu shaida, ya halarto don yayi shaida, ya mace ba da ya shaidar ba. Ga su sun keto ta ƙwalli, ga sun keto ta hanga, ga kwari da baka kaga, ga takobi, ga suraka, ga su nan tafi ba da shawara ba. Ana yi wa juna barka bayan Allah ta'ala ya ɗauke mana musifar Tatsine daga wannan gari. Ba daɗe ba wata fitina ta taso ta Boko Haram, wacce ta girgiza garin nan, masallatai da makarantu da ofisoshin jami'an tsaro, bam ya ta tashi, aka yi asarar rayuka. Har yanzu muna jin jimamin mutanen da muka rasa a wannan ta'addanci. Ba a daɗe ba ta'addanci banda na sata, an yi wani shahararren ɗan fashi da makami, washi Mai Santana, ina jin an tuno da shi ko wani Mai Santana wanda idamu mutane da sata da fashi da ƙwace akan hanya. Ka fito waje a ce kwanta kwanta, ka shiga ciki a ce tashi tashi. An sha wahala 'yan kwanta kwanta da kuma 'yan tashi tashi mai gida, wanda za su zo har gida su yi ma sata su ce tashi, wanda za su tare ka a hanya su ce kwanta. Ana nan ana nan sai kuma ga 'yan kidnapping sun zo suna kidnapping ɗin mutane, su ce a ba da kuɗi ko su kashe mutane. Ana nan ana nan sai ga 'yan bandits masu tara mutane, masu kai hare-hare, masu ƙone-ƙonen gonaki da kashe manoma da kashe mutane akan hanya da ƙona su da rayukansu da wuce da cire kawunan manoma da makamantan irin waɗannan. Wannan musifa Allah ya tafiyar mana da ita. Sai kuma ga musifar mu ta cikin gari, matasanmu da ba a ba su ilimi ba, matasanmu da ba a ba su tarbiya ba, matasanmu da ba a sa su makaranta ba, matasanmu da ba a koya musu sana'a ba, suka zo suka dame mu da cake-caken wuƙa da ƙwace-ƙwace da kuma hare-hare, unguwa da unguwa kaza ana faɗa, layi kaza da layi kaza ana faɗa, tsallake kaza da tsallake kaza ana faɗa. Aka yi ta asarar rayuka akan wannan ayyuka na daba da jagaliya da ta'addanci. Kuma abu ya zo ya juye ya zama sata, ya zama fashi da makami, a caka maka wuƙa a ƙwace maka waya, a caka wa mace wuƙa a ƙwace mata jaka. Wannan musifa duk Allah ya tafiya mana da ita. Duk wannan hanyoyi ne da ake ta asarar rayuka. To muna yin wannan dama kamar mun haɗa baki da 'yan Road Safety, su ma sai ya zama takardarsu da suka rubuta wannan masallaci suna magana akan a gaya wa mutane ko a isar da saƙo ga mutane akan cewa fa yawan gudu da ake yi da gudun wuce kima da rashin bin ƙa'idodin tuƙi yana kawo asarar rayuka. Kuma rayukan a waccan shekarar sun bamu wato ɗan summary na adadin hatsuran da aka yi a shekara da adadin waɗanda suka rasu ta hanyar waɗannan hatsarurruka, da kuma wato waɗanda suke kwance a asibiti sun rasa wani ɓangare na jikinsu, wani ya rasa ƙafa, wani ya rasa hannu, wani ya ragargaje ma sai dai a bashi a nan a ta jinyarsa har ya mutu, wani kuma ya riga ya nakasa kenan ba zai ƙara moruwa ba, wani kuma ana sa ran Allah ya warkar da shi ya zo ci gaba da rayuwarsa. Duk wannan abin da ya sabbaba shi rashin bin ƙa'idar tuƙi. Yau ko mutane ba sa son wannan hukuma ta Road Safety ta yi musu bayani akan ya ake tuƙi ko ya ake kula da tuƙi, ba mai son ya je ya lasin. Abubuwan da suke kawo hatsari zaka iya kasa su kashi huɗu. Na farko akwai shi direban, shi kan kansa direban. Akwai rashin ƙwarewa na tuƙi, ko akwai ganganci, akwai bacci, akwai shan kayan maye, akwai ɗaga waya. Na'am, ana tafiya ai maka waya, ta yi abin da za a gaya maka mai hatsari ne, ka ɗaga waya. In ka ɗaga waya hankalinka yana kan wayar, kuma tuƙi kake yi. Kaga wannan zai iya me? Zai iya kawo hatsari. Ka sha kayan maye, hankalinka zai iya fita. Kana tsananin jin bacci, an ce a tsaya kai bacci, ka ce sai mun isa wancan garin. Kaga wannan zai iya me? Zai iya kawo hatsari. Bala'in gudu na wuce na sai an kai, a kai lahira ko a kai Kaduna. Irin wannan gudun ya salwantar da rayuka da yawa. Da kuma irin lokacin ɗaurin aure, a ce za a yi ajo, a dinga gudu da abin hawa na fice kima da yawa. Irin wannan an yi asarar angwayen ma da abokansu, an yi asarar amaran ma da irin wannan mugun gudu da ake yi na wato rashin bin ƙa'ida.
To wannan dalili ne da yake koma kan shi direban, ya sha kayan maye, ko yana jin bacci, ko kuma yana yin ganganci, ko kuma wato ya ɗaga waya, ko kuma ya dinga waiwaye, ko wani abu da ya kama da haka. Duk waɗannan suna iya kawo hatsari ta ɓangaren shi direba. Akwai kuma abin da ya shafi ita kanta motar. Tayoyin sun siɗe, tayoyin sun siɗe, maleji ake, ba birki, ko mota ba birki, babu taya, tunda taya ta siɗe ta lalace, ka ce za ka yi ta maleji, an taho an yi hatsari, taya ta fashe, kaga taya ta fashe, za a iya control ɗin birki, sitiyari, ainihin abin nan ya fashe. Wasu lokutan za ka ga cewa da'uban da ake buƙata mota ta zama tana da su babu. Wasu lokutan ma yakan koma kan yadda ake parking. Yanzu wani zai zo tayarsa ta samu matsala, sai ya zo ya parking. Ƙa'idodin da ake sawa na sanarwa ko aje wasu alamomi da za su nuna mota ta lalace ba a nuna, sai kaga an zo ana ta samun haɗari, ana mutuwa. Da sauran irin waɗannan abubuwa da suke komawa zuwa ga ita kanta motar bata cika ƙa'idar ta hau titi ba. Da muka je Germany, mun je kamfanin wani Alhaji Ahmad, ɗan ƙasar Ghana ne, yana zaune a Germany, yana da kamfani. Shi kamfanin nasa na motoci yana bayanin lifetime na ita motar da kuma kasancewa ta yi expire ta fita da kan titi. Ina aka je wannan kamfani, ƙasar ce sai ka je ka yi wannan abin, ko duk shekara ne na ji, ko duk wata 6 ne, ka je a duba motarka. In aka samu wata matsaloli da ba za ta iya hawa kan titi ba, to sai a gaya maka wannan motar taka ka ɗauke ta kawai ka wulla ta wata ƙasa. Ta ba za gwamnati ba ta ci gaba da lamunta wannan motar tana hawa kan titi ba. An muka ga mota ba sigina, ba fitila, ba danja, akwai sitiyarin ma da ana tafiya yana cirewa ana mayarwa, akwai birkin da ana lalibarsa iska ta ƙi zuwa, haka za a tafi. Sannan akwai hatsarin da yake komawa kan shi kansa titin. Wani titin in ka ga rami a tsakiyar titi, ka ga rami, sai ka ɗauka kiwon kifi ake a gurin. Wannan kuma yana koma kan laifin gwamnati ne, domin rashin gyara titunan da rashin kula da su da maintenance ɗinsu yakan kawo ramuka. Waɗannan ramuka mutum wani bai san da rami a gurin ba, ya taho wajen overtaking ko sauri ko abin da ya kama da haka. Wannan yana iya koma. Sannan akwai abin da yake koma zuwa ga su kansu hukumar. Alamomin da da ake sawa yanzu kusan zaka ga babu su. Zaka ga da alamomi, ga alamar gari, ga alamar gada, ga alamar kwana, ga alamar makaranta, ga alamar asibiti. Za a ce ka rage ka koma 50 ko ka koma 30 ko ka koma 20 ka zo gari. Jiya wani yake tambaya ta, ya buge wani yaro ya mutu, kuma ya maganan azumi guda 60. To sai ya ce ya ma wani fatawa, sai ya ce yake ganin kamar tunda dai yaron shi ya taho aka kaɗe shi, kamar babu komai kenan. Na ce a'a, tsakaninka da Allah lokacin da ka shigo gari, ƙa'idar da aka sa naka koma 20 ko 30 ka koma? Tunda dan ka zo gari akwai yaro, akwai mahaukaci, akwai dabba, ko za su zo su iya tsallakawa, akwai mai babur, akwai mai keke. In ka taho da gudu za ka wuce gari, fa wani zai zo tsallakawa bai duba ba. Shi sa aka ce in ka zo gari ka kai ƙasa, kai can baya, ka koma, ka rage, ka koma 20 ne yana jin ko 30, ga jami'an ci a zaune, ko 30 ne ko 50 ne dai, ka yi ƙasa ƙasa sai ka wuce garin, sai ka sake nanawa da gudu. Amma in ka zo gari kai ƙasa kai ƙasa, saboda akwai mahaukaci zai iya tsallakawa. Wani ma damuwa ce, ya je gida masararsa ta ƙare, an ce je kawo masara, bai san ma titi zai tsallaka ba. Inda akwai irin su ko da yawa wanda suke cikin damuwar rashi, wannan ya zo tsallaka titi baya dubawa. To duk irin waɗannan abubuwa kun ga akwai dalilin hatsarin da ke komawa zuwa ga su hukumar, da akwai abubuwan da ya kamata su yi, da kuma tsanantawa akan karɓar lasin na tuƙi. Don wasu da ake ba su lasin ɗin gaskiya ba cancanta, wasu kuma an ba su, amma yanayi ya kamata a dinga su dinga zuwa ana ƙara. Ban san ko a cikin aikin hukumar akwai bayan shekarun da mutum zai dinga zuwa a ƙara duba idonsa, a ƙara duba ƙwaƙwalwarsa. In kuma za a ba mutum lasin, ya kamata a haɗa da gwajin ƙwaƙwalwa. Gaskiya, don wasu gaskiya bai kamata su tuka mota ba, ya kamata a dinga gwada ƙwaƙwalwa. Bisa mu yanzu ko a aure ma yanzu a makarantar mu ta koyar da Strategy na aure da kimiyya aure, mun sa sharaɗin in ka zo gurinmu za ka yi karatu kai da matarka, sai an je a muku gwajin ƙwaƙwalwa. Saboda mun samu wata mata ta yanka mijinta. Mun samu wasu kuma abokai sun riƙe wa wani amaryarsa saboda ta ƙi yarda da shi, an yi mu'amala ta mutu. Ka gani irin wannan domestic violence ya yi yawa, kashe-kashen cikin gida da faɗace-faɗacen cikin gida da zubar da jini ya yi yawa. Uba ya kashe ɗa, ɗa ya kashe uba, mace ta kashe miji, miji ya kashe mata, amarya ta kashe ango, ango ya kashe amarya. Waɗannan abubuwan duk su suka cika labarai a wannan watan da ya gabata. Da kun ga irin waɗannan abubuwa duka ya kamata a ce da tuƙi, da aure, da siyasa, da shugabanci. Wasu shugabannin fa su kansu ya kamata a dinga gwada ƙwaƙwalwarsu kafin a ba su su takara, tun daga kansila har shugaban ƙasa. Allah, wasu malaman ma ya kamata mu ma malaman a dinga gwada ƙwaƙwalwar lawa malami. Wani ya hau mambari, wato sai ka ga kamar shi ma ya kamata a ce kafin a ba mutum mambari ya dinga yin wa'azi, shi ma ya je a masa gwajin ƙwaƙwalwa. Don wasu abubuwan da suke fita daga bakin wasu malaman, wato za ga cewa gaskiya suna buƙatar gwajin ƙwaƙwalwa su ma. To haka shugabanni, in ka ji suna wasu maganan, ya kamata a ce wannan shugaban a je a masa gwajin ƙwaƙwalwa. Ko kafin a bashi takara ko a bashi dama INEC ta tantance shi, a yi masa gwajin ƙwaƙwalwa. Saboda ita kwakwalwar nan fa ni'ima ce babba, in babu ita ba abin da mutum zai yi. Shi yasa musulunci da ka haukace sai ya ce ya ɗauke alƙalami. Ba za ka yi sallah ba, in ma ka yi ba zai karɓa ba. Da azumi, da zakka, da haji, da sallah, duk da ka haukace a musulunci sai ɗauke maka alƙalami. Shi yasa da ka je cikin babun alwala za ka ce wal aqalu wal bulugu go to al aqalu wal bulug su ne sharaɗin takalifi. In ba ka da hankali, rufi alƙalamu an salasi, an ɗaukewa mutum uku alƙalami: da mahaukaci sai ya warke, da mai bacci sai ya farka. In ka ji mutum yana bacci yana saɓo, to in ya farka ba za ka ce kai na ji fa ka zagi Allah ɗazu kana bacci, ba za a kama shi da laifin nan ba, wataƙila magagin bacci ne da mugun mafarki yayi, ba za a kama shi da abin da ya faɗa a cikin bacci ba. Haka nan mutumin da ya haukaci da kuma yaro har sai ya balaga. Da kun ga wannan amfanin gwajin ƙwaƙwalwa da kuma duba waɗanda suka cancanci a ci gaba da musu lasisin tuƙi da wanda ya kamata a ce an ƙwace lasisin tuƙinsu saboda sun samu wata larura da ba za ta ba su dama su ci gaba da tuƙi ba. Wannan duk yana cin abin da za a yi domin kiyaye rayukan mutane da dukiyarsu. Wannan muna jinjina wannan hukuma da ƙoƙarin da take yi wajen wayar da kan mutane da lallashin jama'a. Kai kai laifi amma zai ga suna lallashin ka. Alhaji, baka ɗaura belt ba. Ba ma san ɗaura belt. Shi yasa a Saudiya in ka kuskura baka ɗaura belt ba, ina jin direban riyal 1000 zai biya. Na kusa da shi kuma zai biya riyal ko 300 ne. Wani direba da muka ɗauko ban sa belt ba, ya ce, "Ah, hizamul aman, hizamul aman, maza ka sa belt." Na ce in ban sa ba? Ya ce ina, ai ba zai ma tafi ba sai na sa. Ya ce saboda in an kama shi, shi in bai sa ba zai biya riyal 1000. Nawa ne riyal 1000? Akan ɗari hurhudu. Ya fi haka yanzu ko? 500. To yanzu kenan riyal 1000 daidai take da 500,000. Sannan riyal 150 daidai take da nawa? 150,000. Haka za ka biya baka sa musu belt ba. Sannan akwai kyamarori. Ina fata nan gaba ci gabanmu ya kai wannan hukuma ta samu amincewa daga ɓangaren shugaban ƙasa ko ɓangaren da suke aiki, a ba da dama a zuba kyamarori a kan titi da rada mai ɗaukan hoton mutane, sannan da lambarka ta mota, da lambarka ta waya, da lambarka ta gida, a haɗe su guri guda da katinka, ta yadda kana aikata laifin gudu, kyamara tana ɗaukan wannan lambar taka, za ta tura kotu. Kotu ta maka hukunci, sai a tura maka hukuncin ka ji ɗalan ɗalan, kana duba a ce 150. Da ka sake fantama da gudu, kyamara ta ɗauka ta tura kotu, alƙali ya maka hukunci, kotun tafi da gidanka ne, online ake yin hukunci, sai a turo maka hukunci ka ji alat. Kafin ka je wani gari, fasinjan da ka ɗauka gaba ɗaya, asarar da ka yi tare da aka yi maka. Akwai wanda ya ce akwai wani direba ɗan uwansa yana tuƙi a wata ƙasa, ya ce wallahi basussukan da ake bin motar, idan da zai je ya ce zai biya, To sai ya aje motar ya yi ciko. Kuma ba wanda zai kama ka. Akwai lokutan da za ka zo canjin passport, ko ka zo asibiti, ko ka zo biya ɗanka kuɗin makaranta, sai wani abu ya haɗa ka na gwamnati, ana duba system sai a ga ai wannan mai laifi ne, ya yi laifi 30, gwamnati tana bin sa miliyan 40. Ba wanda zai kama ka, laifuka na nan na tare a kanka. Gwamnati tana bibiyar ka, ai wani abu zai haɗa ka, ko kai hatsari a kaka asibiti, ana kaka asibiti za a ce ina fayil ɗinsa, ina lambarsa, ana sawa a system, sai ka fito ashe mai laifi ne, Allah ya kamo ka. Sai an maka magani ka warke kaf, sai a ce kawo kuɗi, wannan motar an karɓe ta, kayo ciko. Shi ɗan adam fa sai da doka. Inda ka ganshin nan, in ba doka wallahi ba za mu iya zuwa mu sallah ba. Wani kawai tare ka zai a ƙofar gida ya ce hulan nan nake so, fito min da wayarka, ba ni hularka da gilas ɗinka. Dole ka bashi saboda ba doka. Saboda haka wannan hukuma muna ƙarfafa muku gwiwa, ƙoƙarin da kuke yi wajen ba da shawarwari akan yadda za a kiyaye haɗura da zubar jini da asarar dukiya. Lajana ta ƙasar malamai ta yi fatawa cewa bin doka ta tuƙi wajibi ne akan dukkan musulmi, saboda in ka bi dokar kai za ta amfana wajen tsare maka dukiyarka da kuma rayukan. In kuma an yi hatsari, abin da ake fara rasawa ko a rasa rai, ko a rasa dukiya, ko a rasa lafiya. To kuma da lafiya da dukiyar nan da ita ake harkokin rayuwa. Saboda haka in an tsaye da kai ka tsaya, za ka je ka ga abubuwan ban sha'awa a ƙasashe da dama, ko ba kowa danja ta tsaye da mutum zai tsaya. Ba ruwansa da cewa ai ban ga kowa ba, zai tsaya har sai an zo kansa sannan ya gani. Kuma an ce kana son ka gane hankalin mutanen gari, suna da hankali ko ba su da hankali, kaga yadda suke tuƙi. Domin tuƙi da hankali ake yi. Idan kaga ana wannan ya buga ma wancan, wancan ya kara ma wancan, idan abin ta mutu kaga ana ta karo, sai ga almajiri ne fa wata nan zai zo da kokonsa a kashi zai ware matsalar. Ya ce Alhaji dan tsaya, kai Alhaji zo ka wuce, kai Alhaji zo ka wuce. To kun gani na fi ku hankali. Saboda haka mu kula da ka'idodin tuƙi. Muna godiya da wannan hukuma da ta kawo mana sako a karanta wa jama'a cewa ana samun yawan haɗura, da Allah a dinga kula, gwamnati ta kula da tituna, su su kula da ka'idodi, mu mu kula da kanmu, mu kula da motocinmu, domin wannan abu da suke yi dan amfanin kanmu ne, kiyaye lafiyarmu ne da dukiyarmu. Allah ya ba mu lafiya. Waɗanda suka samu hatsura suka rasu, Allah ya ji kansu. Waɗanda kuma suka yi hatsura suke kwance a asibiti, Allah ya ba su lafiya. Waɗanda kuma ba su yi hatsuran ba, Allah ya tsare su daga yin hatsura. Allah ya ba mu lafiya, ya ba mu zaman lafiya. Allah ya kare mu rayukanmu da mutuncinmu da addininmu. Allah ya ba mu rayuwa mai kyau, Allah ya ba mu ƙarshe mai kyau, Allah ya sa mu cika da duniya, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Allah muna roƙonsa afuwarsa da gafararsa da rahamarsa da jin kansa, Allah ya lulluɓe mu. Allahumma aslih lana dinana allazi huwa ismatu amrina, wa aslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna, wa aslih lana akhiratana allati ilayha ma'aduna, waj'al al-hayata ziyadatan lana fi kulli khairin, waj'al al-mauta rahatan lana min kulli sharrin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، وتابع بيننا وبينهم بالخيرات. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وقوموا لصلاتكم.